Yallaɓai, ku gaya min ko nawa ne zan ba ku. Allah ya min arziki, ina da kuɗi. Please just tell me any amount you want. I'm ready to give you the money. I'm ready to give you whatever you ask for. Please spare my life. Don't kill me, please.
Kai yanzu a ce ma ka kwana 3 a nan, ko dan farin ciki ma ba ka yi baka mutu ba.
You have to be loyal, obedient. Wai baka dama kake maganganu haka da yawa anan? Ka ma yi sa'a da har ka kwana 3 a nan wajejen ma ban yi deleting ɗinka ba? Money is not our problem. Maintain your mouth. In kuɗi ne problem ɗin mu, ai da tuntun ma mun tashe ka aiki. Muna yin aikin mu ne bisa ga ka'ida. Muna cika alƙawari da ka gan mu a nan wajejen. Ba irin ku bane mutanen cikin gari. Don't ever talk any word here. I hope you get my point.
Na gane. Ina neman alfarma guda ɗaya. Na ji za ku kashe ni. Akwai ƙanina wanda shi ne abin alfahari na, wanda na san yana cikin wani hali yanzu. Don Allah ku bari in masa magana kafin in mutu. Duk abin da nake da shi in mallaka masa, ya zamanto nashi. Wannan ko kun kashe ni zan mutu da farin ciki.
A baka waya ka kira wani yan sanda su zo nan.
What do you mean?
Allah ku taimaka.
Means what? Kana nufin cewa mu baka dama kai waya a nan wajen?
Eh, a taimaka min kawai, zan kira shi ne mu yi magana. Ba na buƙatar ko ya zo ya taimake ni ko na, tunda kun ce ba kuɗi za ku karɓa ba.
Eh, ba kuɗi ba, amma saboda in ka kira shi kila ya taho ka ce muna nan a bashi information ya zo da hukuma.
To ai ba da za in ce to bayan gashi ga ku a gabana. Kuma ai na san ko da ma dai ba kuɗin fansa za ku karɓa ba, kukan ba da waya a kira har a kawo kuɗi wata da watanni ma ba tare da an gane inda kuke.
Kenan kai kwastoma ne, dama ka saba zuwa har ka san yadda muke activities ɗin mu?
To ai ba wanda bai san ku ba.
Eh?
Ba wanda bai san ku ba.
A dole mu deleting ɗinka.
Mai gida, kana ganin ba za a bashi minti 5 ba kuwa?
Dama?
Eh, a bashi dama.
Means communication? Kana nufin ya kira 'yan sanda?
A'a, a jarraba bashi dama. To idan ya kira 'yan sanda sun san inda muke ne.
Ga bashi ne koko?
Ba shi 30 seconds.
Ansa.
Me numbers?
0 8 0 22 22 82.
Ya kamar ƙarfi. Me ke nan ba mu ji? A sarki, kalli dai nan baka ga. Ya kai, duba dai ka ga numbers. Sunan waye? Mamaki.
Eh, a'a. A yi haƙuri, ƙanina ne da Allah. Ya ɗauka ne?
Say what?
Na ce ya ɗauka?
Bayan ba ku gama aiki ba kun fara kira na kuma? Wannan kamar nan yan kidnapping ɗin nan ne. Kun gama kashe shi ne har komai ya yi daidai? Bari dai amsa wayan gani. Hello?
Hello, Ibrahim. Ibrahim.
Ah, yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ake ciki? Ba su kashe ka ba har yanzu? Ah, la ilaha illallah. To shikenan, nawa suke so? A'a.
Hello, Ibrahim. Ka kwantar da hankalinka, ba komai. Wataƙila ba za mu sake haɗuwa ba. Amma da Allah ina so dama in ban ma wasiya ne, sun bani sakan 30 ne. A duk abin da na mallaka na baka. Amma ni ina ganin tawa ta ƙare. Ina ganin tawa ta ƙare. Kai min addu'a Ibrahim, duk abin da na mallaka na baka.
Wai dama har yanzu kana raye?
Ka tsaya kai rikodin wannan abin. Ba su kashe ni ba. Tunda suka ɗauko suka ce za su kashe ni, har yanzu ba su kashe ni ba.
To dukiyanka na Dubai ba wane ne to wani manajan ne? Shehu ɗin nan ko? Dan baki na sani shi.
Na gane shi. Sauran kuɗaɗen fa? Wanda banku na san na gane takardun. Ayya, to ba komai, tunda naka ta ƙare, ai duk dukiyan zan iya komai, zan iya riƙe su. Zan iya yin komai, duk zan kula da dukiyan. Zan gina gidan marayu, zan gina masallatai, zan sa malamai su yi maka addu'a. Allah ya ji kanka yaya. Eh, na ji bayaninka, na ji nasihanka, dukiyan duk na ji inda ka ce suna nan, waɗansu ma ai na san da su. Kai, wannan mutane mun nemi mun kai sun ce su ba za su karɓa kuɗi ba, kaga da sai a ɗauki kuɗi a basu.
Allah ya yi zan ma wannan magana ta ƙarshe da Allah. Na gode.
Stop!
Allah da ya ji kanka. Dan banza, dan banza kawai. Ai gara ci mai suke jira ma ba su kashe shi ba ne mutumin nan tun ɗazu. Kai.
Kai, me ke kallo ne? Ƙasa da kanka ko fasa ma kai.
Yanzu ga yana dan uwan shi ne dama.
To shi ne din ne ma fa ban gane.
Ka ji wani irin cin amana ko? Ka ji wani irin cin amana ko?
Durin kwa.
Waje wansa zai ci uwarsa. Ka san menene? Me wannan lambar ya kuke da shi?
Illallah Muhammad Rasulullah sallallahu
Ibrahim ɗin nan wane ne shi?
Ibrahim shi ne ƙanina. Mahaifiyarmu ta bar min wasiya in tabbatar da na kula da shi, na kula da rayuwarsa. Shi ne dalilin da ya sa arzikin mata nake da shi na nema. Shi yasa na kira shi na ce komai na riga na bar masa. Dan Allah baya cikin wannan abu. Tunda ni za ku kashe, gani ku kashe ni dan Allah.
Ƙaninka ne.
Kuma mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
To shi kenan, ba matsala.
Amma before you dismiss, kafin in gama da kai, akwai inda za mu kai ka.
To. Ha kuma za ku kai ni?
Za mu yi bincike ne a ciki.
Kana da ikon tambaya ne? Ban ce you have to be a loyal obedient here ba?
Ana ba ku haƙuri. Amma ni tunda na riga na yi magana da Ibrahim, ko me za ku mun kuma.
Okay.
Yaɗo.
Ina shirye, na riga na shirya mutuwa, na yi kalmar shahada, duk abin da za ku mun kuma. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Za mu kashe ka, amma sai mun kai ka wani waje.
Tashi mu je, kun fasa ma kai.
Ba lokaci.
Ya aka yi ne abokanai na? Ɗan iskan duniya mai gaddaman bala'i, ai ta magana da kai, kai ta gaddama kana cewa kai kawo ka ne kira ka.
Duk ba wannan ba aboki.
Eh, mutumina yawa.
Shawarwar da muke baka ya kake gani?
Habawa. Wai ka san wani abu? Wai dan banza, wai har kira na ake a gaban su, wai dukiya na na waje kaza ka je ka karɓa kaza kaza. Na ce au, ai din na san su, ba sai ka kira ni ba.
Da abin da ake
Ai cewa nake har yanzu ba su kashe ka ba.
Wai yanzu dai abokina, maganar mu ita ce yanzu komai ya riga ya
Ba dai gaje ne ba.
Aba, ai plan A da kuka bani da B na cewa an sa mai guba ko a kwanta tayin shi bai bai dan iskan direban nan shege ya tona mu asiri. Ita kuma shege yariyar nan mai baki kamar an matsa biri a kwando. Ina gaya maka kwai ta ce akwai ran da ma na sa abin ta kisawa ta je ta zubar, ban san ya aka yi labewa ta yi.
Amma ka kore ta ba?
Ai tuntuni aka kore su. Ai yanzu kawai abin da nake gaya muku, dukiya ta zama nawa, ni zan yi fantama, ni zan yi komai.
Za mu fanta ma, za ka Ka samu, ai mun samu.
Wallahi. Wallahi.
Motocin mu suna ready ko ba a order ba yanzu?
Ba, ai dama akwai motoci, wani irin kala kuke so? Kuɗi fa komai yanzu haka ATM ɗin shi duk suna hannuna, dama na san pin ɗin su. Malam, kunna mana sawa mana, kunna mana sawa.
Dan uwa, dan uwa, dan uwa na ne, dan uwa, ya za ka kashe ni? Dan uwa, ya kamata ka nuna ƙauna. Dan uwa, ya dace ai ka gane nufina. Dan uwa, me za ka amfani bayan rai?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Labai, barka da warhaka.
Barkanmu dai.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To, ya muka ji da jimami?
Kai, abun ba cewa komai.
To, Allah ya bayyana shi. Allah ya bayyana shi.
Saboda gaskiya abin da mun ta yi ƙoƙari, mun ce za mu ba da kuɗaɗe masu yawa, sun ce su ina. Sun ce su kawai abin da suke gani kawai shine kashe shi za su yi.
Inna lillahi.
Don haka yanzu mu kaddara cewa kawai ya riga ya mutu. Na san ma yanzu haka sun gama da shi. Yanzu haka ni na san sun kashe shi. Yanzu haka ni na sani. Ni na san yanzu haka ba nan a raye.
Inna lillahi.
Amma ina da wani ɗan ɓacin rai da kai min. Tun yaushe na ce ka zo, sai yanzu ka zo. Yanzu ka dai san matsayina a gidan nan, ka san matsayina gaba ki ɗaya ko? Zan aika ka zo sai ka gama abin da kake yi kafin ka shigo. Ban ji daɗin wannan abun ba. Bugun farko kenan, ban ji daɗi ba. Da haka abu na biyu da zan gaya maka, ban ji daɗin abin da kai ba. Ya kamata a ce da na kira ka a waya immediately a ce an ka zo, sai da ka ɓata lokaci tun daga ka manaja ne ko? To ba wani abu yasa na kira ka ba. Ina son dukkan dukiyar da yake hannunka na Alhaji, to ka tabbatar ka kawo shi. Ko ba haka ba?
Haka ne, ina jin ka ai.
Yawwa, don haka kawai ka kawo su, je ka kawo su don mu yi lissafi. Duk su masu waɗansu ma sun fara kawo, sun fara dawa da nasu. Kama kai muke jira, don na san kai ne mai highest abubuwa da suke kamfanin shi na Dubai, Germany, Italy, duk suna hannunka. Haka ne?
Haka ne.
Sai mu ji waɗanda suke wajenka. Dukkan dukiyar shi da ka sani suna wajenka. Daidai da ƙwayar zarra bana so ka bar shi. Takaddu, document, abubuwan da ka sani duka ka lissafo suka kawo su. Kana ji na yi? Yau shine magana.
Ranka ya daɗe, da farko dai zan fara daga maganar da ka ce ka kira ni ban zo da wuri ba.
Eh, ai reni ne.
Ina baka haƙuri akan hakan. Sanadiyan ka san duk halin da muke ciki. Jiya kusan ina jin ban kwanta ba sai kusan ƙarfe 4 na asuba.
Saboda ɗan uwanka ne.
Eh, ba ɗan uwana ba ne, amma akwai ɗaci a yadda muka zauna da Alhaji, a irin yadda imana da yadda muke tafiya da shi, a ce babu shi. Ya kamata mu nuna jimami, mu shiga damuwa fiye da haka ma.
Haka ne.
Amma ka yi haƙuri da nuna hakan da na yi. Na biyu kuma, yallaɓai, wannan bawan Allah, na farko dai kaji an ce za a kashe shi. Baka sani ba ya bar duniyan ko yana nan? To je kama a misali, muƙaddara ya bar duniyan. Ai yanzu maganar da ya kamata mu fara yi, dukiyoyi in za mu tattaro su, akwai lauyoyi, akwai jama'a wanda aka zauna aka yi su rubuce-rubuce, duk ya kamata. Tunda kai dan uwanka ne, babu wani wanda zai ci dukiyar nan ko za a ba dukiyar nan wanda ya wuce kai. To amma ka kwantar da hankali, idan hakan ya tashi za mu zo da lauyoyi da kowa.
Ka ga dai na yi shiru na saurare ka ko? Ina ganin kamar you just look at me kamar I'm so illiterate. I'm not educated. I'm foolish. Ni ne nake ganin ka kai ne, look at you, ka kalle ka.
Sir, don't say that.
Yes.
Don't say that.
Wait, Stella. Wani irin zai dawo? Kai zaka je ka dawo da shi? Mutanen da suka ce ba sa bukatan kuɗi? Eh? Ka fi ni san shi ne? Dan uwana ne fa. Ba yi da kowa a duniyar nan sai ni. Da haka maganan dukiya ya riga ya tashi. Ni na kira ka yanzu kana gaya min cewa bai ma mutu ba. Ka fi ni sanin, ka fi ni san sa. Mutanen da suka ce ba sa bukatan kuɗi. Kuku kai zaka je ka kwato shi da ƙarfi da yaji. Kai hukuma ne? Maganan dukiya fa waɗansu ma sun fara kawowa. Idan kana so mu zauna lafiya da kai, na ga ina jin ka a hankali. Ka kawo man duk waɗansu bayanai, na baka 24 hours daga yanzu zuwa gobe. Duk waɗansu takardun Alhaji da ka sani ka kawo man su. Idan kai wasa, wallahi za ka shiga matsala. Me ya rage kuma yanzu? Mutumin da an riga an ɗauke shi, an ce za a ba su kuɗi. Ka san dai Alhaji na da duk dukiyar da zai ba mutanen nan ko? Suka ce a'a, ba sa buƙata. To kuma me ya rage? Ano ba na buƙatar wannan magana.
Gaskiya ba zai yi ba. Amma ni ban taɓa tunanin zan samu irin wannan magana a bakinka ba. Wannan abun duk yadda kake ɗaukan shi ya wuce nan. Ba zai yi ba.
Tsakanina ni da kai in ɗauki dukiyar Alhaji, duk waɗansu abubuwa da ya tara, in ɗauka in baka. Haba!
To wa za ka ba? To wa za ka ba?
To ko da za a baka ba ni da kai ba, kaga akwai lauyoyi, akwai jama'a waɗanda suka san wannan dukiya da duk waɗansu abubuwa nashi da kuma yadda ake tafiyar da shi. Za a iya ɗauka a idon mutane, a gaban lauyoyi, a gaban waɗansu mutane shaƙiƙansa, a ɗauka a baka. Mun sani wannan dukiya babu wanda zai ci idan har Alhaji ya bar duniya sai kai.
Wa ce maka bai bar duniyan ba? Idan kai wasa, wallahi zaka sa rayuwarka a cikin matsala. Kamar da na faɗa, kana zaune, na baka awa 24. Wallahi idan baka kawo ba, zan maka ka a kotu. Kotu ce kawai za ta raba mu da kai. Duk dama ni na san ka, kana da kai nake ta tunani cewa za mu samu matsala da kai. Na je wajen ka kwanaki tun yana nan da rai. Ni na san Alhaji fa ya riga ya tafi. Ka ce min ba za ka ban kuɗi ba, ka wulaƙanta ni, ka kira shi ka gaya mai, kuma shi ya ɗore ma gindi. Ban san wani irin asiri fa kai mishi ba. Dan uwan shi nake fa, uwa ɗaya uba ɗaya. Zai ba da ɗan miliyan 1. Bari gaya ma gaskiya, na baka awa 24, shikenan, kwana ɗaya kenan ko? Wallahi idan baka kawo dukiyar ɗan uwana da takardun da suke hannunka na gado ba, da duk ya riga na san Alhaji ya riga ya tafi, wallahi tallahi sai na maka ka kotu.
Alhamdulillah. Ai tun da har kotu ta shigo, jama'a suka shigo.
Alhamdulillah.
Ai kuwa.
Kenan ka yarda mu je kotu?
Allah bai, akwai wani abu da ka faɗa. Ka ce kar in ɗauke ka illiterate. Ya kake magana kamar illiterate ne? Ya za a yi ka faɗa haka?
Ka ƙara maimaitawa.
Ya ba zan maimaita ba. Ai abin ya bani mamaki ne. Ya ban taji ne. Haba. Haba.
Shikenan. Ni dai
Karansa za a yi koko ta dukiyar. Kenan Alhaji akwai alamar tambaya a idan. Ai duk wani abun da zai faru a gaban kotu ya fi daɗi.
Haka zaka ce?
Ai kuwa. Ai kotu ta san cewa an ɗauko kaza, an ɗauko kaza, an ɗauko kaza, an danka maka. Shi kenan kaga mun fita har wurin Allah.
Shikenan.
Haba Allah bai. Ya za a yi haba.
It's okay.
Sai an jima. Amma ina bai akwai ayar tambaya a idanka. Sai an jima.
Wait, ka tsaya. Akwai ayan tambaya a kaina? Ayan tambaya a kaina? Darajar nan? Ko dawa kai?
Babe, lafiya?
Ki bari kawai. Ba lafiya ba. There is something on ground. Wannan manajan ban sani ba ko kun haɗu da shi a hanya. Alhaji ya riga ya tafi. Mutanen nan ɗazu na gama kiransu. Suka ce ba sa buƙatar kuɗi. Tsakaninki da Allah me ya kamata a yi? Sai a tattara dukkan dukiyoyin shi ko? A fara tattarawa wanda za a zama cewa an ci gaba da harkokin kasuwanci a ci gaba. Wanda kuma za a taimaka a fara badawa ana mai sukan Kur'ani, ana mai addu'a da su, sai a yi. Haba.
Calm down, babe.
No, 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 no. Ai sai na maka shi a kotu. Cewa yayi ba zai ba da ba sai menene, ai Alhaji bai mutu ba, bai ga gawan Alhaji ba, bai samu labarin an ce an kashe Alhaji ba, sai ya samu labari a BBC ne ko me, ban gane mashi ba, sai ya samu labari a ina. Ni fa nake waya da su.
Ka yi haƙuri ka zauna sai mu magana.
It's okay. Zauna. Ya ɓata min rai ne wallahi madiya. Abin akwai ɓacin rai. Ɗan uwana ne fa na jini. Ka zo kana ce min kana ban condition. Haba. Yau ko ina raye na ce ya kawo dukiyar nan, bai kamata ya kawo ba. Sirri na ne wallahi.
Babe, ka yi haƙuri don Allah don Annabi. Ka bi komai a hankali. Ni abin bai min daɗi ba gaskiya, na zo in maka jaje ne. To kaga kuma sai na tadda kai cikin wani yanayi. Abin bai min daɗi ba.
Na gode.
Ka yi haƙuri. Dukiyan ɗan uwanka, saboda duk duniyan nan bai da wani tamkar ka. Dukkan wani dukiya nashi naka ne. To ka bi a hankali mana.
To amma ai kin ga ya kamata tun yanzu in fara harhaɗa abubuwan ko, saboda kar a zo wani sama da faɗi, kin san ɗan adam. Ke wato in na zo ko da yaushe sai ki ringa so ki kwantar min da hankali.
Eh mana.
It's okay. Thank you for that. Na gode kuma da gaisuwa da kika kawo min. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya bar zumunci. Shi yasa nake gaya miki, kin ga yanzu lokaci yayi da za mu ji daɗin mu. Mu je daga nan, dama ina son fita sai in sauke ki.
To shikenan.
Thank you da gaisuwa. Wallahi mutane ne sai a hankali.